Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce 'yan ta'adda ne daga gidan sarki na Nasarawa suka shiga cikin 'yan zanga-zanga inda suka tayar tarzoma a Kano.
Daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna, daga nan suka fito suka yi jerin gwano, suka taho da makamai, suka tunkaro gidan gwamnati.
Gwamna Mai Mala Buni ya yaba wa al'umman jihar Yobe, musamman matasa, bisa yadda suka aminta da kiraye-kiraye da aka yi na kin amincewa da shiga zanga-zanga a daidai lokacin da jihar ke fita daga kalubalen tsaro da ta daɗe tana fuskanta. Ta sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 kan rikici da ya biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce 'yan ta'adda ne daga gidan sarki na Nasarawa suka shiga cikin 'yan zanga-zanga inda suka tayar da tarzoma a Kano. Gwamnan ya bayyana hakan ne lokacin da ya ziyarci wuraren da aka barnata a dalilin zanga-zangar da aka gudanar a ranar Alhamis. Wannan rana dai ta Juma'a, al'umman jihar Kano sun tashi cikin dokar hana fita da gwamnatin jihar ta sanya wa awa 24 a yammacin jiya Alhamis, bisa yadda masu zanga-zangar suka rikide tare da barnata kaddarorin gwamnati da dukiyoyin al'umma, bayan ga zargin asarar rayuka da kuma raunata wasu mutane. A yanzu haka dai ita ma a nata ɓangare rundunar 'yan sandan jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta ce an cafke ɓata garin 269 da ake zargi da barnata kaddarorin gwamnati da na al'umma. SP Kiyawa ya ce yanzu haka ɓata garin matasan suna babban sashin bincike na manyan laifuka na CID da ke hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Mumbai. Ana faɗaɗa bincike kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a kotu. Al'umman jihar Kano dai tuni a yammacin jiya da gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita suka fara bin dokar sau da kafa. Al'amarin da a wannan rana ma suke a gidajensu.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Abubuwa dai kun ga yadda suka faru daga jiya da waɗannan wanda suka ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban dubban su. Daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alkawari zai je tare da manyan mutane a kai wa shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi jerin gwano, suka taho da makamai, suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke nan sun gani, sun sani. Suka zo nan, suna zuwa ƙofar gidan gwamnati suka afka wa su kansu waɗanda suka fito suke zanga-zanga ta lumana, suka afka ma jami'an tsaro, wanda nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tear gas. Amma sai da aka yi artabu na awa 3 suna aka ci su. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati, suka dinga looting, suna kwashe dukiyoyin al'umma, suna kone-kone. Akwai katin katafariyar headquarter ta hukumar sadar da Sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista. Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina, komi suka kwashe kuma suka cinna wani gurin wuta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara, wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano su take nan ofishin take, suka ragargaza shi. Ofisoshin alkalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen buge-bugen takardu da littattafai na gwamnati, gwamnan printing press shine yanzu a inda kuke min wannan interview. Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako, gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano, aka so su da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan hukuma muka so, duk ga su nan sun kona su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyakin sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma. Sun shiga sun kwashe komai, kafin waye, sun cire kwanukan ma na rukun, duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan, sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti, sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene, komai gashi nan sun kwashe. A nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun kwato waɗannan kaya. Ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa. Mun gani inda suka dinga bin su a motoci, suna doke su, suna ɗebowa, suna mai da su cikin motoci, suna kawo wa mai abawansu. Wannan ya kamata a gode musu ba. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari, har ma ta kai sun fara saransu, a kwashe maka dukiya, a sare ka ko a sare.
Gwamna Mai Mala Buni ya yaba wa al'umman jihar Yobe, musamman matasa, bisa yadda suka aminta da kiraye-kiraye da aka yi na kin amincewa da shiga zanga-zanga a daidai lokacin da jihar ke fita da kalubalen tsaro da daɗe tana fuskanta. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamna Mamman Muhammad ya raba wa manema labarai a birnin Damaturu. Sanarwar ta ambato gwamnan na cewa, "Ina nuna farin ciki na dangane da mataki da matasa suka ɗauka na janyewa daga zanga-zangar, la'akari da halin da na rikici masu tada kayar baya na tsawon lokaci. Al'umman Yobe, musamman ma matasanmu masu kishin kasa, sun nuna ƙauna da kishin kasa ga jihar ta hanyar amsa kiraye-kirayen kin shiga zanga-zanga," in ji shi. Gwamnan ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta faɗaɗa manufofinta da shirye-shiryenta don bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da ɗumbin masu cin moriyar shirye-shiryen sun yawaita. Kwanan nan ma mun kaddamar da shirin ƙarfafa aikin noma domin bunƙasa shi don tabbatar da wadatar abinci da tsaro a jihar. Kamar yadda kuka sani, manoma 20 daga kowace mazaɓa cikin mazaɓu 178 ke da su sun ci moriyar shirin ƙarfafa aikin noma ga aikin na gona bayan samar da ayyukan yi ga matasanmu da gwamnati ke yi a dukkan sassan mazaɓun jihar. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin za ta tabbatar da cewa jihar Yobe ta zama abin koyi a fannin noma, damina da rani. Gwamnan ya kuma ba da tabbacin cewa da irin wannan fahimtar gwamnati za ta ci gaba da aiwatar da manufofi da tsare-tsare masu dacewa da jama'a don inganta rayuwar al'umma. Gwamnatin jihar Jigawa ta sanar da dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 kan rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa. Gwamna Umar Namadi ne ya bayar da dokar tare da umurtan jami'an tsaro da su ɗauki mataki kan masu kunnen kashi. Sai dai ya ce za a sassauta dokar ne da ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 na rana domin ba wa jama'a damar halartar sallan Juma'a. Ba za mu lamunci yadda aka juyar da zanga-zangar lumana zuwa tashin hankali da sace-sace ba, don haka Ne mu taka mata burki domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mun kafa dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24, amma kasancewar yau Juma'a za a sassauta dokar da ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2:30 na rana domin samun gabatar da sallan Juma'a. Gwamnati da hukumomin tsaro za su ci gaba da lura da halin da ake ciki domin tabbatar da tsaro, dukiyoyi da rayukan al'umma, in ji sanarwar da gwamnan ya gabatar a kafofin wasa labarai a safiyar Juma'a. Majalisar Tsaron Jihar Borno ta sassauta dokar hana fita baki ɗaya da aka sanya a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta sanar da cewa ana sassauta dokar ce daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3 bayan zaman majalisar tsaro a safiyar Juma'a. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda ASP Kenneth Daso ya bayyana cewa bayan tattauna da shugabannin hukumomin tsaro an sassauta dokar sa'o'in daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 na rana domin baiwa musulmin damar zuwa sallan Juma'a. Don haka ana buƙatar mutane su yi sallan Juma'a a masallatai da ke kusa da gidajensu. Daga ƙarfe 3 na rana dokar hana fitar za ta ci gaba zuwa ƙarfe 6 na safiyar Asabar. Don haka ina kira ga jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu amma su guji tayar da hankalin al'umma, in ji shi. Ya ci gaba da cewa hukumomin tsaro za su ci gaba da himmatuwa wajen tabbatar da tsaro da dukiyoyi da rayukan al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.